Dogon Bahagon Zayyanu kenan na ɓangaren Gurmaɗa shi ne yake shiryawa. Za su fafata dambe shida Autan Mamman. Dambe da ba a taɓa yin irinsa ba. Ita ce rana ta farko da za a fara wannan dambe. Mu kamar yadda kuke gani, Autan Mamman ne ke shiryawa, za su fafata dambe shida Dogon Bahagon Zayyanu. Muna iya cewa wannan dambe ne na farko, ba a taɓa wannan dambe ba, amma yau gashi za a yi wannan dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu shi da Autan Mamman. Autan Mamman na shiryawa a wannan fili kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da Autan Mamman ba a taɓa yin sa ba. Watannin baya in ka kira Dogon Bahagon Zayyanu, ka kira Autan Mamman, Dogon Bahagon Zayyanu tsugunawa yake ya ba shi girma. Amma a yau abin ya ci tira, kuɗi ya raba wannan dambe, tuni an riga an taka wannan dambe. Da Dogon Bahagon Zayyanu farmaki mai kyau kan Autan Mamman, amma Autan Mamman ya tare, Autan Mamman ya dafa. Dambe ne mai hatsari, yaro ne mai hatsari Dogon Bahagon Zayyanu, yaro ne mai hatsari Dogon Bahagon Zayyanu, yaro ne mai hatsari. Duba ka gani, Autan Mamman ɗan dambe ne mai wahalar sha'ani. Manya na Dogon Bahagon Zayyanu ma tsoronsa suke, amma yau ga yaron ya tsaya tsaye, zai ba da mamaki a wannan dambe. Ya dafa, Autan Mamman ya kai farmaki, ma Autan Mamman ya daƙile, ya ƙara kawo Autan Mamman farmaki, ya kai farmaki wajen haƙarƙari. Autan Mamman zai hasala. Duba ka gani, duba ka gani, duba ka gani, Autan Mamman ya sa yaron koren guda. Duba ka gani, dambe ne mai hatsari mai kallo ka gani. Duba ka ga yadda Dogon Bahagon Zayyanu nema yake buwaye shi. Aya! Duba aya! Autan Mamman ya sallame shi. Ya sallama wa Dogon Bahagon Zayyanu. Ya halaka shi da yaron kyau take ma sha kallo. Autan Mamman ya sallame shi. Shi kenan, ya riga ya sallame shi.
Da kai naushi.
To, sai ba ana jarabawa ba.
Tuni a riga an taka wannan dambe.
To,
Zazu bai kai farmaki ba, Bahagon Abban na Bacirawa bai kai farmaki ba.
to,
Eh, suke a tsakiyar fili ki bani mata ayya. Zazu ya kai duka, Bahagon Abba ya kai duka. Ayya!
Ba bashi, ba bashi. Ba dukan tsoro.
Ka gani? Bahagon Abba ya iya naushi.
To, ba ba dukan banza mana. Sai ana tuya ba. Yawa. To,
Da alama wannan dambe kowa ya tsaye. Ayya!
to, ka riga raba mana.
Bahagon Abba Zazu.
Ba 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 ka daina fasawa an ka tafi.
Alƙalin wasa ya ce a sha ruwa.
To, lissafin ka lissafi ne. To, to, ka gani ko?
Zazu.
Ka gama. Dukan tashi ba tsayawa ba. Yawa. Yawa. To, dukan tashi ba tsayawa. To, to, lissafin ka. To, gaba yake. To, yawa, ka tashi na buga. To, gaba yake.
Baby! Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau 19 ga watan 10 shekara ta 2025.
Ita ce ranar da aka sanya Garkuwar Cindo zai fafata da shi da White Bamba. White Bamba ɗan ƙasar Poland ne, shi kuma Garkuwar Cindo ɗan Najeriya, ɗan birnin Kebbi. Za a fafata wannan dambe na kuɗi naira miliyan 1 a wannan rana. Kamar yadda kuke gani, ga Garkuwar Cindo nan na shiryawa. Tuni dai Garkuwar Cindo yana naɗe hannu a wannan rana. Za mu tai ga White Bamba. Ko masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, White Bamba dai shine daga ƙasar Poland. Tuni ga White Bamba yana shiryawa a wannan fili. Ana naɗe masa hannu. Muna iya cewa bature fara fata kenan na farko mara tsoro. Wanda a wasansa na farko da ya zo Najeriya a ƙasa wanda aka yi a birnin Lagos ya buge ɗan yana tula wanda ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus. Wannan White Bamba ya halaka shi a wannan lokaci. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan White Bamba ana naɗe masa hannu a wannan fili. Ana shirya shi za a fafata da shi. Kuma ga yaro nan mai tutar ƙasar Poland. Akwai tutar ƙasar Poland tattare da shi wanda wani yaro ke riƙe da ita. Sai mu ce Allah ya kiyaye wannan dambe tsakanin White Bamba da shi da Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo kenan na Najeriya ya ɗaga hannu.
Wallahi Poland daga hannunka Poland. Yau ba da kai.
White Bamba daga ƙasar Poland.
Musa, la ilaha illallah. Najeriya da Poland. Subhanallahi. Ga gaba na taka.
To shi kenan masu kallon mu.
Yau wannan kai.
Aya, ya fara kai kafa White Bamba.
Najeriya da Poland. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
Garkuwar Cindo ya kai mai farmaki.
Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi.
Sai mu ce Allah ya kiyaye. White Bamba ya aya.
Asa ture ne, ture ne wannan, ture ne, ture ne, ture ture ne,
An hana kisan. Amma da alama an dake shi a ciki.
ture, ture. Ku zauna, a zauna, a zauna, a zauna, da kuɗi bai bayar ba, bai bayar ba.
Alƙalin wasa bai ba da kisa ba.
Ha, ya tafi. Yawa, za a dawo, an dawo,
An sake busa wajen wasa.
an dawo, la ilaha illallah.
Aya, Garkuwa ya sake dukan White Bamba.
Yau wanda kai, subhanallah, garkuwar da Poland, la yau wanda kai, da ya ta dare, ta dare,
An sake an halaka shi. An halaka White Bamba.
Ya zo da mutanensa, kuma shugaba ne da yan uwansa. Shi wannan shugaba ne a ɓangaren ciwo na gaba ɗaya Poland gaba ɗaya sun zo daga Poland, suka ce za su zo su halarci wannan wasan, don haka ya koma gida, kuma ga tutar Poland a jikinsu, amma har yanzu garkuwa ba mu gan shi ba. Don haka yana da magana, zai yi magana akan harkar wasanni wanda ya shafi motsa jiki, ya ce jihar Kano ta burge shi, kuma sun ji daɗi da jihar Kano.
Just like presenting Open door for Matthew and the door comes and for this I very, very happy and I proud all of you. Will be
Na gode aboki.
Yanzu abin da ya gaya muku, idan ba ku ji ba, ya ce ya gode ga mutanen koyan godiya ga mutanen jihar Kano, sannan kuma ya gode wa jihar Kano, sannan kuma ya gode da kuma ba su dama su ma 'yan ƙasar Poland suka shigo wannan wasa na dambe na Najeriya. Sannan kuma ya ce da ikon Allah shi ma zai kama za a je ƙasar Poland a buga dambe, saboda shi ma ya ce yana alfahari da wannan wasan da aka yi don ci gaban wasa. Ya ce wannan ɗan Poland shi kaɗai ne wanda ya zo daga Poland ya zo ya yi al'ada irin ta 'yan Afirka. Da aka ce kuma da ya zaɓi jihar Kano, ya ce za a yi a jihar Kano, to ya ji daɗi, yana godiya kuma yana fatan cewa Allah ya ba su sa'a. To ban samu ba, ba zan samu sa'a. Shi ne mataimakin president na Jido na Federation ne Poland. Ya ce kuma sun dawo al'ada ta gargajiya don sports. Sun shigo don sports kuma suna fatan da cewa daga yau suna yin da yau sauran ƙasashe na duniya za su shigo cikin harkar dambe, don dambe ana sha'awarsa a duk duniya, ana kallon dambe, suna Poland suna kallon dambe. Yau ga shi sun zo Najeriya kuma za su kalli dambe da ɗan Poland. Da haka suna godiya, suna godiya. Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. To.
Kammala da yaƙi mai fada ka gafiri na Alhaji Buba.
Wanda ya saurara. Allah masu tallan nan, masu duk talla gidan nan su samu wuri zauna. Wanda da bai da hurumi a tsakiyar filin nan. Kun ga muna ana ɗauka kuma za a yaɗa shi a duniya. Muna gaya muku, mai talle samu wuri ya zauna. Yawa, wanda kuma bai da hurumi da wannan abu da ya samu ya zauna. Ko ba za yi ba, muna da abubuwa da za a kula shi. Masu talla, masu talla, mun gaya muku, masu talla su samu wuri su zauna. Kuma masu hannun da sun tsaye hannunsu. Bayan wannan dabban babu abba da shirya.
Tuni an riga an taka wannan dambe
Yau duk wanda ya kaga ba hayaki ya dan gwada ba duk tunanin su kake a ƙasa za su tafi gida.
tsakanin 'yar magen
Eh, yau wuri ya sauran minti 30 a saki net. Yau wannan kai daga shi ɗan mage.
da shi da Shagon Bahagon Musa.
La ilaha illallah, kun yi miki ɗaya. Shagon Bahagon Musa ɗan mage.
'Yar magen
Wai Allah, shagon Bahagon Musa ɗan mage.
ba mu sani ba ko yana shakkar Shagon Bahagon Musa ne.
Wai ba fara'a, wai nura fara'a yau. Wai wannan kai, ya kuma ya gasu. Wai kuma rama. La ilaha illallah, sarki na yi ganin ƙwallo.
Ba mu sani ba ko yana shakkar sa.
Wai wannan kai. La ilaha illallah, a wai wannan kai.
Ayya, Shagon Bahagon Musa kai daushi, amma 'yar mage ya tare ya dake shi a karkari.
Subhanallahi, ɗan mage. La ilaha illallah,
A 'yar magen,
Kai ma ka zaɓa ka buga mana.
ɗan mage, ɗan mage, wanda kaina, ɗan mage, ɗan mage, la ilaha illallah, ɗan mage, ɗan mage.
'yar magen na aunawa.
Wai Allah, wai Allah, Musa ne wai Musa
Aya, ya da shagon Bahagon Musa. Ya yi rawa, a sake dukansa ya yi rawa.
Saura minti na kuje hutu. Yar mage, shagon Bahagon Musa. Shagon Bahagon Musa, yar mage.
Ya jaburta shagon Bahagon Musa.
Shagon Bahagon Musa, yar mage.
Ya rasa mai ke mai daɗi. Duba ka gani.
Shagon Bahagon Musa, yar mage.
Ka daina jiran sama.
La ilaha illallah. Musa.
Sai ya buga
Ana da kuma da shi a baka a je wai. Daura aurensa ranar Lahadi.
Hannunka a tsaye, a tsaye hannunka.
Ya ce a gaya maka Musa mai waiwai.
Ya laushi.
Aya!
Yawa hannunka. To, a Musa.
Shagon Bahagon Musa, aya, yar magen ya caccake shi. Ya fasa shagon Bahagon Musan gaba. Alƙalin wasa ya hana kisa.
Musa sha ruwa da
Ba mu san dalili ba, amma ce a sha ruwa a dawo. Turmi na biyu ne aka dawo.
Ranar da taka turmi na biyu.
Kamar yadda kuke gani.
Shagon Bahagon Musa.
Kanin yar magen da shagon Bahagon Musa.
Shagon Bahagon Musa. Yar mage. Shagon Bahagon Musa. La ilaha illallah.
Ba mu san me suke jira ba dukansu.
Subhanallah. Wai ni kaina. Ga dabban nan. Tsakanin
Aya! Yar mage ya sake samun shagon Bahagon Musa.
Ya mutu.
Da alama da yar magen ne ma yake halaka shagon Bahagon Musa.
Jagar shi shagon Bahagon Musa.
Duba ka gani. Ya ƙara danna mar. Sun riƙe juna.
Subhanallah. Yar mage. Wai Allah. Kun yi minti ɗaya.
Duba ya ƙara danna mar shagon Bahagon Musa.
Huta bana Turai.
Ya tagab tagab zai faɗi amma bai faɗi ba.
La ilaha illallah. Wai Allah. Wai Allah.
Muna iya cewa wannan dambe
Shagon Bahagon Musa. Wai ni kaina. Shagon Bahagon Bahagon Abba ka shirya.
sun fito daga jiha ɗaya.
Sasu ka shirya.
Yar mage daga jihar Katsina ya sake samun shagon Bahagon Musa. Wani duka ne na rashin hankali.
Wani ka huta.
In ya dake shi sai ya motsa.
Wani ka huta.
Duk duka sai jikinsa ya motsa.
La ilaha illallah. Wani ka huta.
Shi ba ma ka gani.
Subhanallah.
Ka faɗi ka huta kawai.
Wai wanda kai.
Ya kasa tsayawa shagon Bahagon Musa.
Kawo shi. Kawo shi.
Shi bai gudu ba, shi bai tsaya ba.
Wani ka huta.
Kai ma ka buga ku.
Wani ka huta.
Ka buga ku ta yawa. Hannunka a gaba.
Ya ma kasa buga gaba ɗaya shi.
Hannunka a gaba.
Ka gani an sake samun sa faɗuwa ta rage a baya, ki faɗuwa. Ya ki faɗuwa. Kuma faɗuwa ita ce mafi sauƙi a gare ka shagon Bahagon Musa. Ya ma je ya faɗi jikin igiya har sau biyu.
Kawo shi.
Faɗuwa ce ta rage mai, ya ki faduwar dai.
Kawo shi. Kawo shi. Kawo shi. Ka wani ka huta. Shagon Bahagon Musa. Wani ka huta.
Faduwa ita ce mafi sauƙi a gare ka shagon Bahagon Musa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kawo shi. Subhanallah. Wani kaina. Wani ka huta. Subhanallah.
Ganin yadda ya kasa cinye dukan yar mage. Ka gani ya sake tukurinsa sai ruga da gudu.
Musa sha ruwa a dawo.
Alƙalin wasa ce a sha ruwa a dawo a zagaye na biyu.
Sasu ka shirya.
Saura turmi ɗaya. Gashi nan.
Hannunka a gaba Bahagon Musa.
Shagon Bahagon Musa ya yi wata irin faɗuwa. Ba mu sani ba ma ko faɗuwa ya yi mana wayo. Muka rasa gane me ya yi. Ayya, an sake samun sa faɗuwar ta zo. Bai faɗi ba wallahi, alƙalin wasa ya ce bai faɗi ba. Amma dai ka faɗi ka huta ya fi sauƙi shagon Bahagon Musa. Ka gani? Ka faɗi ka huta ya fi sauƙi. Duba ba ka gani. Yar magen ya buwa shagon Bahagon Musa. Shi bai faɗi ba. Mun rasa me yake damun.
Yawa, hannunka kusa da bakin.
Shagon Bahagon Musa baya nema. Baya neman kisa.
Yawa, ya gaji. Yawa.
Duba ka gani. Faduwa ce zai yaƙi faɗuwa. Ya gwammace ya gudu akan ya faɗi.
Ce ya ruga da gudu. A gani 'yar mage ba kyau. Da ana sha take shi alƙaƙarƙari. Dole faɗuwa ita ce mafi sauƙi a gare ka. Faɗuwa ta fi sauƙi a gare ka. Wannan wani irin yaro ne? Wani irin yaro ne wannan 'yar mage? Masu kallon wani irin yaro ne 'yar mage?